Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna farin cikin kasancewa tare da ku a cikin sabon littafinmu mai suna Karamci. Daga nan Radio Najeriya Karama FM mita 92.1 a kan zangon FM. Littafin marubuciya Sa'adatu Waziri Gombe.
Wanda Tijjani Isa da ke kasuwar Fanteka ta hannun Nafi Umati Bookshop da ke kasuwar Kawo suka aiko mana da littafin.
Salamatu Bello Abdullahi ke cewa ku biyo mu sannu a hankali don jin abin da littafin ya kunsa. Duk yadda ya yi don ya tsayar da damuwarsa, abin ya ci tura. Lokuta da dama idan hakan ta kasance, sau tari yakan so ya ga ya takura zuciyarsa ta bi yadda yake so. To amma kasancewar ita zuciya sau da yawa sai ka yi da gaske sannan kake yin nasara a kanta. Ya yi ajiyar zuciya sannan ya daka tsaki bayan ya kai idanuwansa kan agogon bangon da ke manne jikin bangon falon. Ya ce 9:30 na dare, to ina suka je ne suka zauna ba su dawo ba? Ya tambayi kansa. Nan take ya shiga Safa da Marwa cikin falon, zuciyarsa babu daɗi. Nan ya yi sauri ya yaye labulen da ke falon don hango inda ake ijiye motocin gidan ko zai ga sun dawo. Kasancewar daga falon zaka iya hango gurin da ake adana motocin gidan. Ya sake yin tsaki ya kuma komawa ya kwanta kan doguwar kujerar da ke falon. Ya mai da idanuwansa kan talabijin ɗin da ke manne jikin bango don ci gaba da kallon wasan ƙwallon ƙafa da ake yi tsakanin Barcelona da Real Madrid. Amma duk sanda yake yi wa kallon wasan, rashin jin daɗin zuciyarsa ya sa wasan ma bai masa daɗi. Bai ankara ba ne ya ga mutum a kansa yana murmushi. Ya miƙe zaune ya kalle shi ya kau da kai. Ya zauna kusa da shi gami da dafa shi yana cewa, "Ka yi haƙuri big brother, mun yi dare ko? Wallahi gosulo ya kawo haka." Cikin zafin rai ya ce masa, "To daga ina ma kuke za ka fita da yarinya ku kai dare a waje? Me yasa baka san abin da ya dace da kai ba ne?" Cikin hanzari Mus'ab ya miƙe yana cewa, "Jabir, wace iriyar magana kake yi da baka san irin muhallin da ya kamata ka ajiye ta ba? Me ka ɗauke ni? Ɗan iska ko kuwa me? Ko ni ban san mutunci da darajar ‘yar uwata ba da za ka faɗa min irin wannan maganganun? Me ka ɗauke ni ne? Ko kuma in ce me zuciyarka take saƙa maka a kanmu ni da Nafisa? Ko kana tunanin zan fita da ita ne don na lalata mata rayuwa tun da ni da ita ba ciki ɗaya muka fito ba? Kana so ka nuna min ƙanwarka ce wadda kuke ciki ɗaya? Ko menene nufinka?" Sannan ya ci gaba da cewa cikin tsananin hassala da ƙunar zuci, "Idan ka ce haka, to ni ma ai ƙanwata ce, don na tabbata da ƙanwata ce wanda muka fito ciki ɗaya, da ba za ka yi min wannan tambayar rainin hankalin ba. Daɗinta ma ni ma ina da iko a kanta, ni ɗin ma ƙanwata ce, tun da dai duk iyayenmu ɗaya. Kuma ina da yaƙinin daga Abba har mama a gidan nan ba za su taɓa zargin duk mun fita da Nafisa mun kai dare har haka ba, tun da su suka ba mu tarbiyya tun muna ƙananan yara. Idan har sun ga akwai rashin dacewar haka, ai da wuri za su ɗauki mataki, bare kai da ka san ni, ka san hali na tsawon rayuwarmu, ni da kai tare muke aiwatar da komai. Shi ne za ka rainan wayo? To idan kana da ja, ka shiga cikin gida ka tambaya, ina muka je muka kai dare haka?" Yana gama faɗar hakan ya bar falon ya nufi ɗaya daga cikin ɗakuna biyun da suke manne da junansu da ke cikin falon. Dab da zai shiga ne ya juyo yana ce masa, "Jabir, shawara ɗaya zan baka, ko kuma na ce zan tunatar da kai maganan mahaliccinmu na cewa ku dinga zartarwa da ɗan uwanku alkhairi ba sharri ba. Bayan haka ka san ni sarai ba ni da sha'awar fita da kowace irin ɗiya mace don na lalata mata rayuwa ko tarbiyyar da iyayenta suka duƙufa suna yi mata don fita daga haƙƙin mahaliccinmu da ya ɗora a kansu na kula da tarbiyyansu. Wata ma bana tunanin hakan bare ‘yar uwata ta jini ƙanwata wadda nake fatan ta zamo uwar ‘ya'yana." Sai yanzu ne Jabir ya yi ƙarfin hali cikin zafin rai yana cewa, "Kalla Mus'ab, ka san abin da ke fita daga bakinka kuwa? Ko ka ji na ce maka ina zargin ka da Nafisa da za ka rufe idanuwarka kana faɗa min dukkanin abin da ya zo bakinka akan na tambaye ka ina kuka je kuka kai dare? A'a, a'a, a'a Mus'ab, Ya katse shi yana cewa, dole na ce maka haka don ba tun yau ba kake min ire-iren waɗannan tambayoyin da ba su dace a ce daga bakinka suke fitowa ba. Tun ba sa damuna har suka zama duk lokacin da ka faɗa min ire-iren su sai na ji sam raina baya yi min daɗi. Ina sharewa ne kawai don ban san wace irin amsa zan baka ba. To amma na san dole akwai ranar da zan san me zan faɗa maka. Sai gashi yau Allah ya kawo mu na faɗa maka abin da kake son ka ji. Jabir ya ce masa, Mus'ab, daɗina da kai sam baka da fahimtar al'amura. Cikin zafin rai Mus'ab ya ce masa, rashin fahimta kamar mene? Kai ya kamata na faɗa maka haka, da ka fahimce ni, ai ba za ka tare ni da irin wannan maganar ba. Oh, haka ne? To ka yi haƙuri, cewar Jabir, sannan ya ci gaba da cewa, Mus'ab, wai menene dalilinka na son kana wulaƙanta ‘yar uwanka bayan ka san abin da take nufi? Ko kana son ka zama mai tada fitina ne cikin dangin nan? Ko ka san cewa fitar ku babu daɗewa ita ma ta zo gidan nan take faɗa min cewa wai kun yi da ita za ka kai ta gidan Anti Jalila ta dubo ta. Shi ne ta kira wayarka ya fi so a ƙirga baka ɗauka ba sai dai kai ta katsewa. Me yasa haka? Mus'ab, me yasa kake nuna baka damu da ita ba? Alhalin ka san me ke tsakaninku. Nadiya, Nadiya, ho ho ho, ni ban sanya zan yi da matsalar ta ba, cewan Mus'ab kenan. Jabir ya ce masa, dole ka sani tun da har ka amsa tayin soyayyar da take yi maka, sai daga baya kuma ka zo kana wulaƙanta ta, kai ma ka san baka da gaskiya. Mus'ab ya ce masa, a gaskiya na so Nadiya, to amma ba a yanzu ba da na ji yadda zuciyata ke ƙaunar Nafisa, zan iya haƙura da ita na komawa Nadiya. A'a, a gaskiya ba zan iya ba, ba wai don ba ta yi min ba ne, a'a. Haka kawai na ji zuciyata ta fi kwanciya da Nafisa, tun da tun farko ita zuciyata ta kamu da so. Ƙauran baki da na yi ne tun farko har ita Nadiyan ta samu damar cusa kanta a gurina, har muka fara soyayya. Daga baya na ga zuciyata ta fi nutsuwa da ta so ƙaunar Nafisa. Jabir ya ce masa, dole ka haƙura kuwa ka ci gaba da nuna soyayyarka a gare ta, don kar ka yadda hakan ya fito daga cikin dangin nan, domin ka san babu wanda zai yarda da wannan tsarin da ka biyo da shi. Saboda ta wannan hanyar ne ake samun zumunci yake rabuwa idan har ba a kai zuciya nesa ba. Jabir, Mus'ab ya kira sunansa sannan ya ci gaba da cewa, ni namiji ne, na san babu yadda za a yi a aura min abin da ban yi ra'ayi ba, saboda ni zan zauna da ita ba wani ba. Don haka a shirye nake na faɗi abin da nake da ra'ayi a kai, tunda iyayenmu ɗaya, duk wacce na ce ina so za su yi murna su sanya albarka, tunda duk abu guda muke. Mun san da wannan kaf ɗinmu, iyayenmu ba sa nuna cikinmu wani ya fi wani, ko kuma a ware wani a ce shi kaɗai aka fi so a cikinmu, ba a haka. Jabir ya ce, "Oh, kana tunanin ba su san akwai soyayya tsakaninka da Nadiya ba ne? Idan har akwai tunanin haka a ranka, to ka yi ƙoƙarin yin watsi da shi, ka san abin yi tun da wuri. Nafisar kuwa ka haƙura da ita ka samu wata a cikin dangin nan ko kuma a waje." Jabir, ba tun yau ba, na gane ba ka san dangantakar mu ni da Nafisa, cewar Mus'ab. To amma mu zuba ni da kai. Ya buga ƙofar ɗakin da ƙarfi bayan ya shiga ciki. Jabir ya koma da baya faɗa kan kujeran da yake, ya shiga hura bakinsa yana fitar da iska mai zafi tare da sake-saken abubuwa a cikin zuciyarsa. Nan da nan ya ɗauko wani ɗan matsakaicin diyari ya shiga dube-dube har ya zo inda yake nema, sannan ya rintse idanuwansa haɗe da ɗora diyarin akan ƙirjinsa. Nan ya ɗauke wuta ɗib, ko me ya tuna oho masa. Daren ranar dai haka suka rabu rai babu daɗi, kowa na jin zafin ɗan uwansa. Mus'ab da ya shiga ɗakinsa kai tsaye banɗaki ya shiga don watsa ruwa a jikinsa. Bayan ya fito kayan bacci ya saka, sannan ya fito falo don neman abin da zai ci. Kai tsaye dining table ya dosa, ya tsakura abin da zai ci, bai ko kalli inda Jabir yake ba, bare har ya tanka masa. Sai da ya kai bakin ƙofar shiga ɗakinsa sannan ya ce, "Mu kwana lafiya." Jabir ya ce, "Oh, ba za ka zo mai kallon a tare ba?" Ya girgiza kansa alaman a'a sannan ya ce, "Yau ba ni da ra'ayi." Allah ya ba mu alkhairi, cewan Jabir kenan, ya kaɗa kai ya shige ciki, ya turo ƙofarsa ya rufe abinsa. Sanye take cikin riga da wando na Pakistan, rigar mai dogon hannu, tsayinta iya gwiwanta kalar bulu, sai wando da mayafi.
Shi kuma kalan green, kasancewar ita fara ce, kallo ɗaya za ka yi mata ka san Allah ya yi halitta a nan. Kallon madubi take yi, ta juya nan ta juya can, sai wa kanta da kanta murmushi, domin kyan da ta yi, kuma dama ita ta san mai kyau ɗin ce ita. Ta yi wa Allah godiya da irin surar da ya bata, don idan roƙonsa za ta yi da kanta ba lallai ne ta roƙa ya kai hakan ba. Ta sumbaci hannunta sannan ta hura cikin madubin da take kallon kanta a ciki ta ce, Allah, na gode maka da ka bani kyau, ka tsare ni da dukkanin abin da yake ƙarƙashin ikonka wanda zai zamo ya cutar da ni daga surar da kai min. Allah, ka ƙara wa manzanka daraja da ɗaukaka. Sannan ta bazo kashin kanta mai yalwa da tsayi da cika zara-zara gadon bayanta. Ganin yadda yake son rufe mata fuska ya sa ta maida shi baya, ta ɗaure yalolan gyalen da ya zamo kalar kayan da ta saka. Har ta juya za ta fita, sai ta ji gabanta ya faɗi ta ce, "Au, na manta fa yayi Jabir zai mun faɗa." Nafisa kenan. Nafisa Usman Nagi, ‘yar ƙabilar Yemen ta daular Larabawa, asalin iyayenta da kakanninta ‘yan ƙasan Yemen ne. Zama na dindindin ya dawo da su ƙasar Najeriya, inda suka yada zango a nan. Da yawa daga cikin danginsu duk suna nan cikin ƙasarmu ta Najeriya ne. Wasu suna garuruwa daban-daban inda suka rikide suka zama Hausawa, don da yawa sun bar al'adunsu sun ɗauki namu. Don ko kai da kake da uwa da uba na tsatson Hausa baka isa ka nuna musu iya sarrafa harshen Hausa ba, sai dai kaɗan daga cikinsu waɗanda ba su fiye zama cikin ƙasar tamu ba. Idan unguwarku ba ku da su, tambayi wani wanda yake zaune da su za ka ji yadda abin yake. Al'adunsu sak irin naka, sai dai wani wajen za a samu bambanci ɗan kaɗan. Kyau da tsari kuwa idan ka san ƙabilar tasu, to ko ban faɗa ba, ka san akwai su, sai dai ba ina nufin ba munana a cikinsu ba, a'a, akwai su, sai dai ita Nafisa Allah ya tarfa wa garinta nono, zuri'arsu irin kyau ne, mazansu da matansu, sai dai waɗanda ba za a rasa ba, yawancinsu kuma dukkaninsu kamanninsu ɗaya. Nafisa ba doguwa ba ce, amma kuma ba za mu kira ta gajera ba, domin tana da ɗan tsayi kaɗan daidai yadda ya dace da surarta. Tana da murjajjen jiki ba irin na masu ƙiba ba, irin jikin nan wanda duk jin daɗinka ba za ka taɓa fashewa ba, sai dai ka murje ka zama abin sha'awa. Tana da idanuwa dara-dara masu irin rufewan nan kamar mai jin bacci, dogon hanci mai ƙayatarwa, ɗan ƙaramin baki wanda ya amshi doguwar hancinta zara-zara, gashin idanuwanta shine yake ƙara fito mata da kyawunta. Haƙoranta masu kyau da tsafta, wanda wushiryan sama da na ƙasa suka ƙara musu kyau da burgewa. Taku ɗaiɗai take yi tamkar mai jin tausan ƙasa, komai nata a natse take yin sa. Sam ba ta da rashin kamun kai kamar na wasu matan can. Cikin natsuwa ta sallama ta shigo falon don gaishe da iyayenta. Ta yi sauri ta ƙarasa makaranta don yau suna da lectures ɗin safe. Cikin murmushi ta ce, "Abba, an tashi lafiya?" Ya amsa mata da cewa lafiya ƙalau Nafisa. A lokacin da yake ƙoƙarin ajiye kofin shayin da yake sha yana cewa, "Nafisa, har kin shirya ne haka da wuri?" "Eh Abba, ɗazun Rabi'a ta mun waya, wai an dawo mana da test ɗinmu ƙarfe 10 na safe, saɓanin 11 da aka ce. Dama lecturer ya ce mu kasance cikin shiri, kowane irin lokaci zai iya sauya mana." Abba ya ce, "Amma kuwa zai iya cutar da wasu waɗanda suke da nisa ko kuma ba su da wayar sadarwa." Ta ce, "Eh Abba, to da yake dama mun riga mun san halinsa, shi yasa kowa baya sakewa da duk abin da ya faɗa mana. Mukan kiyaye har ma mu zo kafin lokacin da shi zai zo. Don shi ƙa'idarsa ne idan ya riga ka zuwa, to ranan kayi rashin darasi don ba zai barka ka shiga ba." Abban ya ce mata hakan yana da kyau don yana taimakawa irin marasa son dagiya kan karatunsu idan har suna son cin kwas ɗin malamin. "Abba, mu kuwa ba ma ƙaunar halinsa, ya cika tsari da yawa," cewar Nafisa. "To ku dama ai ɗalibai ba komai ake muku ba wanda ranku zai so, idan dai game da karatunku ne ga malaminku, to kowa ma mai tsauri ne." Ta murmushi tana cewa, "Abba kenan, kai ma fa ka san irin mutanen nan masu zafi." Shi ma murmushi yayi yana cewa, "To Allah dai ya taimaka ya rufe asiri. To yanzu dai tafiyar tamu tare ta warware kenan, tun da dama mu sai 10:30 za mu fita. Kuma ke gashi yadda lamarin ya sauya. Ina ganin sai ki yi wa yayyen naki magana, ɗaya daga cikinsu sai ya kai ki, tunda duk suna gida."
Maganar aikin nasu ina tunanin sai sati na sama komai zai daidaita. Ta ɗan yatsi na fuska alamar bata so hakan ba. Daidai lokacin da Nana ta shigo falon ɗauke da faranti na kayan karin kumallo, cikin zolaya tana cewa, "Sarkin nacin Abba, ashe nan kika taho. Na tura Delu mai aiki taimaki magana, ta ce min wai kin fito." Abba ya ce, "To Kaltum, sarkin kishi, dan ta taho gurin abban nata shine abin surutu, wanda idan da sabo ai ya kamata ki saba, tunda wannan al'ada ce ta Nafisa, duk safiya ni take fara gani kafin kowa. To menene ne mata surutu tunda kin san haka?" Murmushi ta yi tana cewa, "Bari dai na ja bakina ne shiru, kar ku haɗa min kai. Daɗinta ni ma dai 'yan ɗakin nawa duk suna gida." Ta ajiye masa komai a ƙasa na karin kumallo, don haka al'adarsa take, sam bai son cin abinci akan dining table. Nafisa ta mata murmushi tana cewa, "Ina kwana mama." Ta ɗan harare ta tana cewa, "Ba zan karɓa ba, tunda da kika tashi zuwa nan kin ji motsina a cikin kicin, amma baki tsaya mun gaisa ba kika taho gurin abbanki." Da sauri ta matso kusa da ita ta kama kunnuwanta bibbiyu alamar ta yi laifi ta ce, "Momi, ki yi haƙuri so ba adadi, kin san halina dangane da abbana, kar ki fushi da ni." Murmushi ta yi tare da ƙara ƙaunar ɗiyar tata, yanda take ƙaunar mahaifin nata fiye da kowa. Ta matso kusa da ita ta cire hannayenta da ta kama kunnuwan nata tana cewa, "Ya wuce Nafi, dama tsokanar ki nake yi, tsakaninki da abbanki ai sai Allah, kuma ni ma ina jin daɗin yadda kuke yi ɗin, sai dai kuma rana ɗaya nake jiye muku, ranar da za a ce an aurar da ke kin tafi gidan mijinki, ranar duk za ku ji babu daɗi." Nan take kunya ta kama Nafisa ta ce, "Mom, dan Allah ki bari, ba na son kina mun wannan maganar a gaban Abba." Murmushi Abban yayi yana cewa, "Ke Kaltum, bari min ɗiyata haka mu ci abinci, kar ki sa ta makara, suna da test." Ta ce, "Ai na sani, ba sai ƙarfe 11 ba." Nafisa ta ce, "An dawo mana da shi ƙarfe 10 na safe mama, ɗazun nan Rabi'a ta kira ni take faɗa min." "To ai sai ki hanzarta kada ki yi latti, tun da gashi har 9 ta kusa." Nan suka soma cin abincin nasu tare, wanda dama al'adar Alhaji Usman ƙa'idarsa ce karyawa da wuri a lokuta da dama, kuma tare suke yi da 'yar lelen nasa Nafisa. Suna cikin haka ne suka ji sallamar yaransu maza, Jabir da Mus'ab, gwarazan samari, ajin farko masu ji da ajinsu. Suka yi sallama suka shigo tare, tamkar dai ba su ne daren jiya suka yi rabuwar baran-baran ba. To abinka da abokan juna kuma jini ɗaya, kuma dama hakan rayuwa take. Ko tsakanin harshe da haƙori ma akan saɓa, bare dama an san halinsu kaf dangin nan tun suna yara haka suke. Su yi daɗi su yi faɗa, har kawo yau da suka mallaki hankulansu ba su bar yin hakan ba, sai dai fushin nasu ba mai ɗorewa ba ne. Zuciyarsu na hucewa shi kenan an shirya, sai dai kuma idan an sake ɗorawa. Dukkaninsu su biyun sanye suke cikin ƙananan kaya. Kallo ɗaya za ka yi wa samarin kasancewa Allah ya haɗa musu komai, babu wanda za ka kalla ka ce wannan ya fi wannan haɗuwa, dukkaninsu kowa gwani ne a kyau da natsuwa, duka suna da shi, sai dai kuma halayya ne kowa da irin nasa. Dukkaninsu dogaye ne, Mus'ab ne dai ya ɗan fi Jabir kaɗan. Mus'ab mutum ne mai sanyin zuciya da sakin fuska da jama'a da yawan fara'a, to amma idan ka taɓo shi bai fa iya fushi ba, yana da son gayu da yawan son rayuwa ta bature. Ga aji da yake da shi, don mata da yawa suna kawo masa hari, kuma yana da su kamar me, sai dai ba shi da wulaƙanci, idan kin nuna masa su, shi ma zai so ki don ki ji daɗi. To amma a ransa ba yana yin hakan ne don yaudara ba, a'a, don kawai sanin halin ɗan adam da ya yi ne, da kuma faɗar mahaliccinmu inda yake cewa mu karrama ɗan adam. Kaga kuwa a duk inda ɗan adam yake abin karamci ne. Cikin dabara da wayo zai janye jikinsa daga ke ba tare da ya yaudare ki ba, don bai bari ma mace ta kamu da sansa yadda idan kun zo rabuwa zai baki wahala. Idan ko kin ga zaki tsaya wahalar da kanki, to fa shi babu ruwansa. Dan haɗuwan farko zai faɗa miki yana da mata a gida. Idan kin ga zaki haƙura da ire-iren abubuwan da kike gani, wannan kuma ke kika jiyo. Mus'ab gaye ne ajin farko, son kowa ƙin wanda bai samu ba. Yana da yalwan suma baƙi siɗik irin nasu na Larabawa, ko na ce ƙwararori, yadda dama mutane ke kiransu ƙwarori.
Wanda kuwa hakan kuskure ne don babu abin da ya haɗa Yamalawa da ƙwara, sai dai kawai yanayin fata. Yanayin fatarsa fara ce mai ɗan duhu, sai dai kallo ɗaya za ka yi mishi, ka san hutu da jin daɗi sun yi mishi yawa, wanda yake ƙayatar da duk macen da ta gan shi. Yana da idanuwa manya masu matuƙar ƙayatarwa da sace zuciyar 'yan mata. Yana da karan hanci mai tsayi da ɗan tudu tun daga saman bakinsa har zuwa ƙasan haɓarsa. Gashi ne kwance baƙi siɗik mai ƙayatarwa wanda ake kiransa da kwata miliyon. Haƙiƙa Mus'ab yana da kyan da ake kira kyan maza ajin farko, yana da yawan fara'a ga kuma son barkwanci da son tsokana. Mus'ab Umar Nagi kenan. Ku jama'a masu sauraron mu, yanzu muka fara, kun dai ji yadda wannan littafi ya faro. Ku biyo mu a shiri na gaba don jin wainar da za a toya cikin wannan littafi. A madadin marubuciyar wannan littafi Sa'adatu Waziri Gombe, Maryam Husaini Baba ita ce mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.